Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba, 6 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 9 ga watan Oktoban shekarar 2024 miladiya. Gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewa matatar mai ta Dangote ce kaɗai za ta dinga sayarwa da wato za ta dinga sayar da man jiragen sama ga kamfanonin jiragen saman ƙasar. Ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo ne ya bayyana hakan a wata ganawa da gidan talabijin na Channels a ranar Talata. Keyamo ya ce a wata ganawa da suka yi da kamfanonin jiragen saman ne suka yarje da matatar Dangote a matsayin wadda za ta dinga sayar musu da man. Hukumar kula da filayen jiragen sama ta ƙasa FAAN ta yi martani game da wani faifan bidiyo da ya bayyana wasu daga cikin jami'anta na musayar yawu da wata mata a filin jirgin sama, wato a filin sauka da tashin jiragen sama na Murtala Muhammad da ke birnin Legas, bisa zargin su da ta yi da neman cin hancin naira 5,000 domin tantance jakunkunanta. A sanarwar da hukumar ta fitar a jiya Talata, ta bayyana cewa dukkan kalaman da matar ta yi a cikin faifan bidiyon ba gaskiya ba ne, kuma ba fasinja ba ce, jami'ar ɗaukar kaya ce da take gudanar da ayyukanta ba bisa ƙa'ida ba a filin jirgin. Babbar Kotun Ƙolin Najeriya da ke birnin tarayya Abuja ta sanya ranar 22 ga watan Oktoban nan a matsayin ranar zama domin sauraron ƙarar da gwamnonin jihohi 16 na ƙasar suka shigar da hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC gabanta. Kotun mai kwamitin alƙalai bakwai ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Uwani Abba Aji ce ta sanya ranar fara sauraron ƙarar. Jihohin da suka shigar da ƙarar sun haɗa da Katsina, Jigawa, Nasarawa, Naija, Kogi, Kebbi, Sokoto, Filato, Benue, Ondo, Edo, Enugu, Ogun, Oyo, Cross River da kuma Anambra. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya miƙa saƙon ta'aziyya ga 'yan uwa da iyalan jami'an tsaron sa-kai da gwamnatin jihar ta kafa domin tallafawa jami'an tsaro da 'yan bindiga suka hallaka a jihar bayan yi musu kwanton ɓauna a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar. Mai magana da yawun gwamnan Suleiman Idris ne ya bayyana hakan ta cikin wata wallafa da ya a shafinsa na Facebook a jiya Talata. Gwamnan ya kuma ce gwamnatinsa za ta yi ƙoƙarin ganin ta tallafa wa iyalan jami'an. Wasu 'yan bindiga sun hallaka wasu mutane biyar a ƙauyen Enofiya da ke cikin ƙaramar hukumar Njikoka ta jihar Anambra. Shugaban ƙauyen da lamarin ya faru, Daniel Okoye, ne ya tabbatar da faruwar lamarin a ranar Talata. Ya ce maharan sun hallaka mutanen ne tun a ranar 6 ga watan Oktoban nan. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad ta nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.